Assalamu alaikum warahmatullah. A darasin da ya gabata mun fara magana ne akan aqsamul fi'il. Yau insha Allahu za mu ci gaba, inda muka ce fi'ili ya kasu zuwa kashi uku. Daga cikin kashi-kashin nan muna da fi'ili madi wanda shine past tense, sa'annan muna da fi'ili mudari'i wanda shine present continuous tense, sa'annan muna da fi'ilul amr. A yau insha Allahu za mu ci gaba akan fi'ilul mudari', kasancewar mun yi magana akan fi'ili madi. Ma huwa al-fi'lul mudari'? Menene fi'ili mudari'i? Al-fi'lul mudari' huwa kullu fi'lun yadullu ala husuli amalin fi zaman al-hadir aw al-mustaqbal. Fi'ili mudari'i shine dukkan wani aiki da yake nuni akan faruwar wani aiki a cikin lokacin da ake ciki ko kuma lokacin da za a fuskanta, wato present continuous tense kenan. Kamar yanzu karatun da nake fi'ili mudari'i ne. Akwai sharaɗi. Sharaɗin shine wala budda an yakuna mabdu'an bi harfin min ahrufil mudari'a. Fi'ili mudari'i ba makawa dole ya kasance da ɗaya daga cikin haruffa na haruffan mudari'a guda huɗu. Su ne alhamza, wan nun, wal ya, wat ta. Ga sunan mun rubuta a rubuce. Al'amsila, misalai. A cikin wannan misalin za mu ga cewa na farko agsilu yadayya, ina wanke hannuwana. Sa'annan za mu ga albathu thiyabi, ina sanya tufafina. Nal'abu bil kurra, muna wasa da ƙwallo. Sa'annan za mu ga namshi fil huqul, muna tafiya a cikin lambu ko kuma lambuna. Yanbahul kalb, kare yana haushi. Sa'annan za mu ga yantabihul harith, mai gadi yana kulawa. Sa'annan za mu ga ta'akulul bint, yarinya tana ci. Sa'annan daga ƙarshe za mu ga tazbalul warada. To idan muka diba duka waɗannan misalai ne na fi'ili mudari'i inda za mu zo mu yi albahas, mu yi bincike a ciki. Idan muka diba misalai na biyu, na farko agsilu, ina wankewa, da kuma albasu, ina sanyawa, dukansu sun fara da kalma ta farko wato alhamza, wadda ita wannan hamza ɗin tana daga cikin haruffan mudari'i. Sannan idan muka diba misali na huɗu da na uku, za mu ga cewa nal'abu, muna wasa, da kuma namshi, muna tafiya, dukansu sun fara da harafin farko wato nunun. Sai misali na biyar da na shida shine yanbahu, yana haushi, da kuma yantabihu, yana kulawa, dukansu za ka ga sun fara kalmar farko ita ce ya'un. Sa'annan ta'akulu, tana ci, da kuma tadbalu, za ka ga dukansu sun fara da kalmar farko ta'un, waɗanda dukan waɗannan kalmomin suna daga cikin haruffan mudari'i. A nan shine dai ƙarshen darasinmu. Sa'annan muna godiya da masu biyan mu a cikin wannan darasin. Sa'annan a darasinmu na gaba za mu duba akan ma'anar ina ne ake yin amfani da alifun, ina ne ake yin amfani da nunun, ina ake amfani da ya'un, sannan ina ake amfani da ta'un a cikin Larabci.